A yanzu haka dai mai faruwa ta faru, domin babbar kotu a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Amina Adamu Aliyu ta haramta wa sarkin Kano na 15, wato Alhaji Aminu Ado Bayero, da tsofaffin sarakunan Ƙaraye da na Gaya da na Rano da kuma sarkin Bichi ayyana kansu a matsayin sarakuna. Kotun dai ta haramta musu sake ayyana kansu a matsayin sarakuna. Idan dai ba ku manta ba, majalisar dokokin jihar Kano ce ta rushe dokar da ta kafa sarakunan guda biyar. To sai dai sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya ce sam ba za ta saɓu ba, har yanzu shine a matsayin sarki a jihar Kano, inda ya garzaya kotu yana buƙatar kotu da ta hana gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf tsige shi daga kan sarauta. To sai dai a ci gaba da sauraron ƙara da ake ta yi a yau ne dai kotun ta yanke shawara, inda ta ce ta zartar da hukuncin cewa daga yau Alhaji Aminu Ado Bayero kar ya ƙara ayyana kanshi a matsayin sarki, tare da tsofaffin sarakunan Ƙaraye da Gaya da Rano da kuma Bichi, inda ta ce kar su ƙara ayyana kawunan su a matsayin sarakuna a jihar Kano. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan turka-turka ta sarki a jihar Kano. Allah ka ba mu shugabanni na gari, ka haɗa kawunan mu, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Amin summa amin.